Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ci gaban labarin 'yan zaman Saudiya kashi na 11. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai ku biyo mu masu sauraro. Tun ƙarfe 2 ta fita bata dawo ba sai 5. Tana shiga momi ta fara yi mata faɗa ta ce, "Haba yi mana, haka muka yi da ke, wallahi ban ji daɗi ba. Yanzu nan malam ya fita daga gidan nan, duk da bai nuna min wani abu a fuskarsa ba, amma na san ba zai ji daɗi ba. Ta sa an kwaso kayanki, wannan shegiyar matar ta cuce mu wallahi. Yawo take tana cewa cikin shege kika yi, labari duk ya baza gari." Zaman 'yan bori ta yi ba wai don abin ya dame ta ba, a'a, sai don kawai su ƙyale ta ta yi tafiyarta. Kuka ta rushe da shi, momi komawa ta tana lallashinta tare da bata baki, amma ƙememe ta ƙi yin shiru. Ta ci gaba da kukanta zuciyarta fes. Idan bata nuna damuwa ba, ba za ta iya zama a kusa da mutane ba, za ta keɓe kanta zuwa na ɗan wani lokaci. Ta san ba za su bar ta ta sarara ba, don haka wage baki ta tana kuka har da shashsheka. Rarrashin duniya momi ta yi mata, ta ƙi yin shiru. Tamkar zuga ta ta yi ma, sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru ta ce, "Momi, yanzu wani kallo mutane za su yi min? Wallahi momi, ba zan iya komawa Agadas ba. Momi, don Allah ku bari na yi nisa da ku, zuciyata ko za ta samu sukuni. Ba zan iya cire kaina daga cikin wannan zargin ba har abada. Mutane da abin za su dinga kallona. Ranar da aka ɗaura min aure, ranar aka sake ni." Sauka ƙasa ta ta haɗa hannuwanta guri ɗaya ta ce, "Momi, don girman Allah ku bar ni na yi nisa da kowa, ko hankalina zai kwanta nan da ɗan wani lokaci, na san zai dawo daidai. Wallahi ba na son zama a kusa da wanda na sani, don girman Allah ku bar ni na tafi Makka. Ko na rabin shekara ne, sai na dawo lokacin na san mutane sun manta da abin da ya faru, ni ma na manta da shi." Da sauri momi ta kalle ta cikin mamakin abin da Yumuna ta faɗi ta ce, "Yumuna, kin san ko me kike faɗa? Anya ko lafiyar ki ƙalau? Kar ma ki sake malam ya ji wannan maganar. Don wannan abin ya faru sai tunaninki ya gushe, kin ba wa mutane ma damar su faɗi duk abin da suka ga dama." Kuka ta ƙara rushewa da shi ta ce, "Momi, ke uwa ce, na san za ki san irin raɗaɗin da nake ji cikin zuciyata. Momi, ban san ina zan saka kaina ba. Kaɗaici nake so wallahi, a yanzu ba na ƙaunar kowa ya raɓe ni. Momi, ku tausaya min, ku fahimce ni, na san abin da kuke gudu. A nan ma ban yi ba sai a can da ba ni da kowa, garin da ba nawa ba, kowa abin da ransa shi yake aikatawa." Zama momi ta jikinta ya yi sanyi, tausasan murya ta ce, "Yumuna, ki fahimci abin da nake so ki fahimta. Zamanki a nan shi ne rufin asirinki. Wallahi bar ganin waɗanda suke can suna baki sha'awa, ba ki san rayuwar da suke ciki ba. Ki yi fatan Allah ya arzurta ki ta hanya mai kyau. Ki tsaya ki yi karatu, Allah ya fito miki da miji ki yi aure. Wallahi muna duk inuwar da kike gani kina hangenta, to ƙuna ce, ba kowace inuwa ba ce inuwa. Wata zafinta ya fi rana, akwai da na sani a cikinta mara amfani, ba za ki gane wannan zancen nawa ba sai nan gaba. Wani ma idan kin dawo kallon da zai miki daban har sai kin gwammace kiɗa da karatu." Share hawayenta ta ce, "Momi, a tunanina za ki fahimci inda magana ta ta dosa. Momi, komai yayi zafi." Shiru momi ta yi domin abin Yumuna ya fara ba ta tsoro. Ganin haka Yumuna tashi ta ta tafi ɗakinta, turo ƙofar ta ta murziki, zama ta yi a kan gado, ta zuba tagumi. Tabbas idan ba ta yi musu wuta-wuta ba, to wallahi ba za su yarda da wannan tafiyar tata ba. Ɗaukan waya ta ta nemi lambar Na'ima har ta katse ba ɗauka ba. Dogon tsaki ta ja ta ajiye wayar a fili ta ce, "Ke dama tsiyarki kenan, ai ta kiranki banza." Kwanciya ta tana ta wasafe-wasafe a zuciyarta, lumshe idanuwanta ta yi, ta san yanzu ba za su taɓa fuskantar ta ba, sai lokacin da nasara ta zo mata. Yanzu kowa kallon bai zai mata. Idan kuma nasara ta zo sai a dinga damani ce. Sun manta a baya abin da suka ce, tabbas mai haƙuri yana tare da nasara. Za ta shanya komai, za ta ɗauki komai, ta san wannan duk abin taki ake zuba mata. Bacci ne ya ɗauke ta, kiran sallar magariba ne ya tashe ta. Tashi ta ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta ƙara jaraba nambar Na'ima, still bata ɗauka ba.
Message ta rubuta mata ta ce, "Assalamu alaikum Na'ima, ban yi fushi ba, na kira ki amma baki picking call ɗina ba, na bugo ne na sanar da ki, ni ma ina nan tahowa. Ki turo min sunan unguwar da kike, zan kawo miki ziyara. Sannan ina godiya da yi min hanyar tafiya Makka da kika yi. Allah ya bar zumunci." Turawa ta ta ajiye wayar, ji ta yi ana knocking ɗin ƙofar ɗakinta. Banza ta yi domin Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Ko da Yusra ta gama bukunta ba ta buɗe ba, sai ta juya ta tafi gurin Momi ta ce, "Momi, ta ƙi buɗewa." Tana faɗar haka ta zauna, ajiye cokalin hannunta ta ce, "To bara na je na ga ko lafiya." Juhud da take operating ɗinta ta ɗago ta ce, "Momi, sai ka ce wata yarinya ƙarama, ki ƙyale ta, idan ta gaji za ta fito ne. Ita fa bari ba shegiya ba ce da ubanta, amma za ki damu kanki." Shiru Momi ta ta bar gurin, ƙara zuwa ƙofar ɗakin Yumuna ta ta fara bugawa, still ta yi mata shiru, haƙura ta yi ta barta. Bayan sallar isha ta kwanta tana addu'ar Allah ya fahimtar da Yumuna gaskiya. Wasa-wasa ƙaramar magana tana ƙoƙarin zama babba. Yumuna har washe gari bai ta fito ba, Alhaji ma ya yi mata magana ta ƙi buɗe ƙofar. Gashi a ranar Taufik zai koma Ingila, a can yake karatunsa. Tafiya suka yi rakiyarsa, zuciyarsu duk ba daɗi. A ɓangaren Yumuna kuwa ita ma ba ƙaramin buguwa ta yi ba, kwana 1.5 da ta yi ba abinci. Bayan tafiyarsu, fitowa ta yi a wahale, ta daɗe a kwance a falo, yawa wata matacciya haka suka shigo suka ganta da sauri Momi ta ɗaga ta. Numfashinta sai kaiwa yake yana komawa, cikin sauri ta ce, "Jurej, zo ka duba min yarinyar nan." Sakin jikinta ta yi, hakan da ta yi ba ƙaramin ɗaga hankalinsu ya yi ba. Banda Juhud da Jurej da ko a jikinsu, Momi taɓa ƙirjinta ta yi, numfashinta sai kaiwa yake yana komowa. Zama Alhaji ya ce, "To ku yarda mana, ku bi ta da addu'a. Allah ya tsare ya kare, ba wayanmu ba da dabaranmu ba. Ubangiji shi ke tsarawa yake kuma ikonsa." Jikin Momi ya yi sanyi ta ce, "Alhaji, mu bar wannan maganar, za mu yi ta. Jurej, wai ba magana nake maka ba, ka mai da ni ‘yar iska, yawa da dutse nake magana." Momi, yarinyar nan ku barta, ‘yar duniya ce, daga hankalin da ta ga kuna yi shi yasa take wani abu. Tana nan ma an yi mata wannan sharrin, balle ta tsallaka wata ƙasar, cewar Jurej. Ran Momi ne ya ɓaci da jin wannan maganar. Don haka ta yi shiru bata ce komai ba. Rungume ta tai tana ta yi mata addu'a ko Allah zai saka ta ta dawo daidai. Ranar yadda Momi ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari Malam ya zo, tunda Momi take mai bayani ya yi ƙasa da kansa. Alhaji na gurin shi, daman Jurej yana gurin aiki. Momi ta ƙara da cewa kawai mu barta sai a taya ta addu'a. Ɗan yau ne, kai ka haife shi baka haifi halinsa ba. Zan yi magana ma da hajiyarmu, ita ma na san ba za ta ƙi ba. Kuma da alama duniya ce ta yi mata zafi take ƙoƙarin barin gurin da aka santa. Duk ran da hankalinta ya dawo jikinta za ta dawo gida, za ta waiwayo mu. Idan muka matsa abin da zai faru ya fi na yanzu, don za ta iya illata kanta. Idan haka ta faruwa za a zaga mu ne a ciki. Alhaji ma ya ce, "Na san da ciwo, dukkanmu ba haka muka so ba, amma tun da ta ce ita ga abin da ta zaɓar wa kanta, shi kenan, ga hanya nan, Allah ya ba ta sa'a. Iya gata muna yi mata, ko da a ce ba za ta zauna a can Agadez ba, to ga nan, nan ta zauna ta ci gaba da karatunta har Allah ya fito mata da miji ta yi aurenta." Amma ta rufe idanuwanta ta toshe kunnuwanta, ba ta tunanin wannan ɓacin ran da ta saka mu zai iya zame mata matsala a rayuwarta. Su fa iyaye ba abin wasa ba ne, ba lalle ba ne wata ran ta buɗe ido ta gan mu. A lokacin kuma sai ta ta cizon yatsa tana dama na yi kaza. Idan haka kawai ka yi haƙuri, wannan ita ce jarabawarka. Don kana malami ba wai ana nufin cewa ba za a jarrabe ka ba a gwada imaninka. Wannan abin na san ka sani, ƙara tuna ma nake malam. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗago idanuwansa ya ce, "Na ji, na barta." Hamdala suka yi duk da sun san ba wai don yana so ba, kawai ba yadda zai yi ne. Hamdala yi mana ta yi a ranta, duniya za ta koma mata sabuwa. Bayan sallar la'asar sallama ya yi musu ya tafi, tare da cewa kawai baya buƙatar ta ƙara zuwa Agadas, ya yafe. Daga nan ta yi tafiyarta ko a jikinta haka ta ce, "To malam, Allah ya kiyaye hanya." Bai ce mata komai ba ya fice daga ɗakin. Ranar haka ta wuni cikin jin daɗi, farin ciki ba a magana, duniya ta yi mata daɗi. Sai shirye-shirye take, ba ruwanta da haɗarin da su Juhud suke yi mata. Jurej kuwa ya fi kowa yi mata kallon banza. Abin da ta yi ba ƙaramin ɓata mai rai ya yi ba, murmushi take yi ta wuce ta bashi guri.
Washe garin da za su tashi tana tsaye a harabar gidan tana shawagi, da yake garin ya yi limshi, alamar kowane lokaci ruwa zai iya tsugewa. A guje motarsa ta shigo, ko daidaita fakin ɗinsa bai yi ba ya fito cikin sauri. Kusan dariya ce ta kusan kuɓucewa Yumuna ganin yana sauri kamar zai tashi sama. Bin bayansa ta yi da kallo, ta taɓa baki ta ce, "A haka za ka ƙare mijinta ce, duk ka wani firgice, ɗan ƙadangaren da na saka mata a tsakar ɗaki shine take zunduma wannan ihun, wallahi kaɗan kuka gani, tunda ni za ku tsana akan na ce zan je na nemo arziki kamar kowa." Bai daɗe ba ya fito yana ƙwalawa masu wanki da guga kira. Cikin ɓadda kama ta ƙaraso kamar bata san me ya faru ba ta ce, "Yaya lafiya na ga hankalinka a tashi? Ni fa wallahi ban iya zaman gaba ba." Tamkar ya ɗura mata ashar, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, tunda wanda ya kula ka ai ya daraja ka, sannan kuma tabbas ba kyau zaman gaba. Ya ce, "Wallahi ƙadangare Ahalam ta gani a kusa da ita. Ta kira ni ta ce kamar ta ga wullawar mutum, to sai dai kallo take bata gama tantance menene ba ne, sai ta ga ƙadangare yana yawo." Zaro manyan idanuwanta ta yi ta ɗora hannu a ka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma dai ba abin da ya yi mata." Banza ya mata ganin masu yi musu wanki da guga sun ƙaraso, ya ce, "Don Allah Mati, ka fitar da ƙadangaren." Kallon kallo suka shiga yi tsakanin Mati da Haruna, da ƙyar Mati ya iya cewa, "Wallahi oga, ko son ganin shi bana sanyi, ai wannan muguwar halitta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai Mati wallahi kun ba da maza, kuma maza kuna tsoron ƙadangare." Ta faɗa tana kallon Jurej domin ta yi haka ne da biyu. Ai kuwa ya gane sarai ita daman ba a zaman mutunci da ita sai an yi natsiya. Juyowa ya ce, "Don ubanki shige mu je ki ɗauke shi." Zaro manyan idanuwanta ta nuna ƙirjinta ta ce, "Na shiga uku ni, ku kuna maza ba ku ɗauke ba sai ni, gaskiya ba zan iya ba." Haɗe rai ya ce, "Shige mu tafi ko na kwarfe ki." Ƙara kallon Jurej ta yi a karo na biyu ta ce, "Sai ka ce wata ruwa za ka ce za ka kwarfe ni." Kallon su Mati ya ce, "Ku koma bakin aikinku." To suka ce masa, suka juya suka tafi. Yumuna tana cikin tunani ba ta ankara ba ta ji ana janta tamkar kayan wanki. Ihu ta shiga zabgawa, amma ko a jikinsa sai da ya danganta ta da falansa. Fusge hannunta ta yi ta ce, "Wallahi abin da kake baya dacewa, kai ka kasa sai ka ce ni na yi." Mari zai zabga mata ƙadangaren yayo kansu da gudu suka fita har da Ahalam. Yumuna tsayawa ta yi tana dariya har da riƙe ciki. Ganin kamar ba namiji ba ya biyo su a guje, nuna shi take tana zabga uwar dariya har da riƙe ciki. Biyo ta yi ta shiga falon Momi da gudu, bayan Momi ta shiga ta ɓoye tana danna dariyarta. Momi ta ce, "George, lafiya, me ya faru?" Leko da kanta ta ce, "Momi, gudun ƙadangare yake." Sai ta ƙara fashewa da dariya har da buga cinya tana cewa, "Namiji da gudun ƙadangare, ha ha ha, wallahi Momi wannan abu ya ban dariya. Tare muka dinga gudu da shi yana ƙoƙarin riƙo ni, wai kar mu tafi mu bar sa." A fusace Juraj ya zagaya bayan Momi zai fusgo ta, ta dawo gabanta tana cewa, "Wayyo Allah, kin ga akan na faɗi gaskiya shine zai dake ni. Haba Juraj, sai ka ce wani yaro ka dinga biye mata." Momi ta faɗa tana danna dariyarta. Duk jarumtar Juraj baya son ganin ƙadangare, barin irin babban nan wanda har canza kala yake saboda girma. Juyawa ya bai ce komai ba, ajiyar zuciya ta sauke ta zauna akan kafet tana sauke numfashi. Tuno Ahalam ta da ƙaton ciki tana cewa, "Baby, kar ka gudu ka bar ni." Dariya ta ƙara sheƙewa da ita ta ce, "Su baby manya." Kallonta Momi ta ce, "Lafiya, me ya faru kike magana ke kaɗai?" "Ba komai Momi." Ɗauke kai ta ce, "Ɗazu na je gurin mutumin nan da kika bani nambarsa. Na yi bincike na tabbatar da gaskiya." Da sauri ta ɗago cikin mamaki ta ce, "Momi, yaushe kika fita har wajen kenan kika je?" "Eh, na je Yumuna kuma ya yi min bayani." Gabanta ne ya faɗi karfa ya faɗa mata gaskiyar duk abin da ya faru da yadda tsarin su yake. Ta ce, "Momi, me ya ce miki? Wani bayani ya yi miki?" Gyara zama Momi ta ce, "Ya yi min bayani wanda ya gamshe ni, saboda ya ce duk lokacin da mutum ya so dawowa yana iya dawowa, sannan guri mai tsafta suke kai mutum wanda addininsa ko imaninsa ba zai taɓu ba, sai dai in mutum ne ya kauce wa dokar da suka shimfiɗa mai, amma su aiki suke yi da addini. Abin ya yi min daɗi wallahi, har ayoyi da hadisai yake karanto. Mutumin masani ne kuma babban mutum ne wanda ya san kansa. Duk ya nuna min shaidar ƙasar nan ta san da zamansu, akwai sa hannun hukuma da dama ya nuna min." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To Allah dai ya dafa mana, amin ya Allah," Momi ta ce.
Bayan sallar isha ta shiga ɗaki ta kwanta bacci mai cike da jin daɗi, har hango kanta take a Makka. Washe gari da asubar fari ta shirya kayanta tas, ta haɗa su ta ɗaure su a zanin atamfa. Wayarta kuwa soke ta ta yi ta saka a ƙugu. Momi ta shigo turus ta yi ganin ikon Allah. Lamarin Yumuna tamkar wacce aka jefe, anya kuwa wannan abin da take lafiya ƙalau take? Mutum yana cikin gatansa ya ce sai ya bar cikin gatansa ya koma wata uwa duniya. Ta sani sarai ba yadda suka iya da ita, shi ya saka suka barta, kuma malam ma fushi yake da ita, amma ko a jikinta. Duk da dai bai buɗe baki ya furta ba, fuskarsa ta nuna abin da yake zuciyarsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yumuna, ba dai da safe za ku tashi ba?" Cikin farin ciki ta ce, "A'a, ba da safe za mu tashi ba, ni ce dai kawai na shirya domin kin san jirgi baya jira, sai dai a jira shi." Allah ya kyauta, ta faɗi haka zuciyarta na mata wani irin suya. Hajiyarsu ma faɗa ta yi ta ce a ƙyale ta, duniya ta fi bagaruwa iya jima, ta za ta koya mata hankali. Idan dai son abin duniya mutum zai yi, to ba shakka zai girbi abin da ya shuka, kuma zai halaka. Tana cikin wannan tunani ne Yumuna ta ce, "Momi, wallahi saboda murna ba zan iya cin abinci ba. Allah ya sani ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba." O, Mamman yana nan yana figar talaucinsa, ba damuwa, idan na dawo zan ba shi ɗan jari. Da sauri Momi ta kalle ta sai kuma ta yi shiru domin ba ta da bakin magana. Juyawa ta ta fita, zama ta yi a falo zuciyarta ba daɗi. Da a ce Juraj ya aure ta ba yadda za ta yi, dole ta zauna. Ga maganar abokinsa da yi mata ma lamarin babu labari domin ya koma gida hutu bai kuma ƙara yi mata magana ba. Allah dai ya tsare rayuwarta. Momi, Momi, Momi da sauri ta ɗago ta ce, "Juhud, har kin shirya yau da ruwa haka?" Zama Juhud ta ce, "Momi, tunanin me kike yi ne haka?" "Ba komai Juhud. Wallahi na san ba zai wuce na yarinyar nan ba. Haka kurum kun ɗauki son duniya kun ɗora mata, kun kasa hana ta abin da ta yi niyya, tunda ta ce sai ta yi, sai ku zuba mata ido, ga ta ga hanya nan. Kar ta tsaya a Maka, ta tafi bangon duniya, wannan matsalar ita ta shafa, ni wallahi ko son ganin ta bana yi, haka kurum ta jefa ki a cikin tunani. Kina ga ranar da malam ya bar gidan nan idansa ya yi jajir, ko wannan haƙin da ta kwasa wallahi Allah ba zai bar ta ba." Da sauri ta ɗaga mata hannu ta ce, "Juhud, ya ishe ki, tafi, ba na son ƙara jin komai daga gare ki." Tashi ta yi jiki a sanye ta ce, "Momi, Allah ya baki haƙuri, amma wallahi yarinyar nan." Cikin ƙaraji ta tari numfashinta ta ce, "Na ce miki ba na son jin komai daga gare ki. Ki tafi inda za ki, Allah ya kiyaye hanya." Juyawa ta tana cewa amin. Dafa kanta Momi ta ta lula duniyar tunani har lokaci ya ja bata sani ba. A guje Yumuna ta fito tana cewa, "Momi, Momi, Momi." Da sauri ta ɗago ta ce, "Yumuna, me ya faru?" Cikin murna ta ce, "Yanzu nan aka bugo min waya, wai na zo za a gama haɗa mu, a yi duk wani binciken da ake sannan mu tafi. Kin san fa muna da yawa." Momi ta ce, "To bara Salisu ya kai ki." "A'a, barni, abin da gurin ba nisa, ni daman na gama haɗa kayana. Yauwa, idan kun yi waya da gida, ki ce ina gaishe su. Mu jirginmu ya tashi, insha Allahu duk wani kunci na rayuwarsu zai zama tarihi. Idan na samu dama komai yayi daidai, zan kira ku mu gaisa. Amma don Allah kar wanda ya kira ni ya takura min, ina aiki na. Kin san fa ba sa son kiran waya, wallahi idan na kirawo Na'ima da ƙyar take ɗagawa, don haka kar wanda ya kira ni haka kurum su kore ni, su dawo da ni Nijar ban tara abin arziki ba." Salati Momi ta saki, amma ko a jikin Yumuna sai ma ƙara washe baki da take, don ita bata ga abin aibin da ta yi ba, gaskiya ta faɗa. Haka kurum a yi mata kutun gwila, a yi mata ƙafar kwaɗo su dawo da ita Nijar babu shiri. Shiga ɗaki ta ta fito da kayanta a ɗaure a zani, ta ɗora su a kanta cikin washe baki ta ce, "To Momi, saduwar alkhairi. Duk ki faɗa musu fa, kar ki manta, da a ce ina Agadez da kowane gida sai na bi na yi musu sallama." Momi ta ɗago da ƙyar saboda sarawar da kanta yake mata ta ce, "Allah ya kiyaye hanya ya ba da sa'a." Cikin farin ciki ta ce, "Amin ya Allah." Ta faɗa tana tafiya cikin farin ciki, yau har waɗanda ba ta yi magana a cikin gidan ta dinga bin su tana yi musu sallama. Sosai ma'aikatan gidan suke mamaki. Tsayawa ta yi a kan Mati ta ce, "To Mati, Allah ya kira ni." Da sauri ya ɗago ya daina gugar da Yusra ta bashi ya ce, "Ikon Allah, mutuwa kenan zaki?" Wani kallo ta yi mai na anya kuwa kana da hankali, sannan ta ce, "A'a, lahira zan tafi.
Ku shi kenan ba yi wa ɗan adam kyakkyawan zato, sai ku zargi mutuwa don na ce Allah ya kira ni. To ba wannan kiran nake nufi ba, yau maka zan tafi. Duk wani buƙata da kake da ita sai ka rubuta min a takarda, domin muna sauka cewa zan yi a kai na harami na faɗa Ka'aba na roƙi Ubangiji. Masu sauraro, sai mu haɗe a shirin gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yan zaman Saudiya, wanda Ummu Yasmin ta wallafa, yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.